Duk suna irin wannan mu'amala. Wata rana Ubay bin Ka'ab, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana akwai wani dabino da yake dabino ne yake ajewa. To kawai sai ya zo ya buɗe dabino, sai ya ga an zabtare. Ha, sai yana kallo, sai yana gana ana ɗiba kuma, amma bai ganin wa. Sai ya ce, "Kai, waye wannan? Mutum ko aljani?" Ya ce, "Aljani ne." "Aljani? Me ya kawo ka nan?" Ya ce, "Na zo ne ɗiba mun ji an ce kai kana son yin sadaka ne, shine mu muka zo mu ɗiba rabon mu." Ya ce kai bai son yin sadaka ne, shi ne ba muka zo mu ɗiba rabon mu. Sai ce, To miƙo hannunka in gani." Sai ce sai miƙo hannunsa, sai ce sai ga hannunsa yana kama da kafan kare. Sai ci dama ko aljanu haka halitta ku yake. Wannan sahabi manzo Allah ne yake yi. Sai ce, "To mu gaya maka wani abin da zaka samu tsira daga sharrin mu." Sai ce, "Faɗa mu." Yace, "Ayatul kursi zaka karanta. Duk inda ka karanta, duk inda ka karanta, in a cikin gida ne, aljanu za su fita a gida. In za ka yi bacci ka karanta, Allah zai tsare ka daga sharrin mu. Ayatul kursi." Kamar Zaid bin Thabit ya taɓa wutuwa wajen gonansa, sai ya ji ihu a gonan, sai ya ce, "Waye?" Sai ce sai mutum sai ya ce, "Aljani ne." "Me ya kawo ka?" Ya ce, "Na zo ɗiban kayan gona ne." "Me ya faru?" Sai ce, "Mun dan samu, mun shiga fari ne na yunwa, muna cikin halin yunwa ne, shi na zo in ɗan ba mana abinci." Sai ce, "To zan baka sirrin da in ka karanta wani abu da in ka karanta shi zaka samu kwanciyar hankali, ba za ka cutu da mu ba." Sai ce, "Me yau ne?" Ya ce, "Ayatul kursiyu." Dukkanin wayannan sun je sun samu manzon Allah, annabi ya ce gaskiya ne aljani ya faɗa mu. In dai kuka karanta ayatul kursiyu to kun samu shi. Babu wani abin da zaka samu kariya daga sharrin aljani kamar abu guda uku. In dai na karantawa ne, babu kaman su. Na farko, babu kaman ayatul kursiyu. Na biyu, babu kaman qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq, wato falaki da nasi. Annabi ne da kansa yake cewa babu wani mai neman tsari da zai nemi tsarin da ya kai wa'innan abubuwa. Da haka in za ka kwanta bacci ka karanta falaki da nasi, ka karanta ayatul kursi, babu aljanin da ya isa ya takura maka insha Allah. Allah zai baka kariya, Allah zai tsare ka. Sakaci da wannan kuma shi ke kawo su gidaje, su zo su damu mutane. An fahimci abin da kyau? To saboda haka wannan yana daga ciki ne. Me ke kawo su gida? Kaɗe kaɗe, yawan kiɗa da hotuna yana kawo su gida. Kamar yawan sa hotuna da kuma yawan sa kaɗe kaɗe da raye-raye a gida, to yana sa su zo su tare a gidan. Ku ta ganin abubuwa kala kala, za ku ta ganin ayyuku kala kala. An fahimci abin da kyau? Duka wannan yana daga cikin sabab da ake samu na abin da ya shafi wa shigowan aljani gida. Me ke kawo kuma shafan aljani, hajji aljani ya shiga jikin mutum? Daga cikin abin da ke kawo shafan aljani, aljani ya shiga jikin mutum, babu kaman shiga bayi babu addu'a. An fahimci abin da kyau? Idan mutum da yawan shiga bayi babu addu'a, to akwai yiwuwar zai samu shafan aljanu. Ba kwa ji cewa annabi ne da kansa yake cewa duk wanda zai shiga bayi ya ce, "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Allah yana neman tsarin ka daga al-khubuth wal khaba'is, aljanu ne. Aka ce idan mutum ya karanta shi, to sai Allah ya makantar da idanuwan wa aljanin, in zaka shiga ba za su cutar da kai ba, ka fito. Amma idan baka yi addu'an ba, to za ka ga aiki. Ba ka jin cewa akwai wa'inda sun shiga bayi sun yanke jiki sun faɗi, daga nan asibiti ga asibiti kuma sai lahira? Duk yana daga cikin sharrin aljanu. Saboda ka shiga yau, ka shiga gobe, to akwai aljanna ma yana jin haushinka. Sannan akwai mugaye, akwai wanda shi ba ruwan shi da kai, shi ba abin, amma akwai wanda su mugaye ne, in dai baka addu'a, to duk ran da suka samu dama akan ka sai sun fyaɗe ka, sai kawai ka faɗi. Wani in ya faɗi daga nan ya rasa hankalinsa kenan, an dinga magani kenan, ba zai dawo hayyacinsa ba. Ko kuma wanda daga nan ya samu wani ɓangare na jikinsa sai ya daina aiki, ma'ana sun maka illa kenan. Wannan yana daga cikin wa? Yana daga cikin sharrunsu. An bayyana abu. Na taɓa zuwa Kaduna wani shekara, shekarun baya. Da na je Kaduna sai na sauka a gidan kanin babanmu. Karfe na kwanta da daddare ƙarfe 3, ƙarfe 2 zuwa kusan ƙarfe 3 dai haka, irin 2:40 to 3, sai fitsari ya matse ni, sai na tashi. Da na tashi sai na tafi bayi. Ina zuwa dama ba wuta, sai na ɗauke ‘yan waya ta haka, sai na kunna toci.
Ina zuwa bayin kawai sai na ga ana wasa da murfin bayi. Murfin bayi fa malam, irin murfin bayi nan da ake rufe bayi da shi. Kawai sai na ga ana garawa yana yawo, ana gara shi yana ta yawo, ana gara shi yana ta yawo. Yace la haula wala quwwata illa billah. Abin sai ban mamaki. Ni abin ma ba tsoro ya bani ba, mamaki ya bani. Malam, sai na nemo kujera kawai sai na zauna nake ganin aiki, na da ana kallon abin mamaki. Ai kujera na jawo. Ina ta kallo, ina ta kallo, ina ta kallo. Bayan ya gama yawon shi, ya gama yawon shi, ya ga sun gama garawa, sun gama garawa, sai suka daga, sai suka kife. Da suka kife sai na yi addu'a, sai na shiga bayan. Na kuma fito lafiya, ba abin da ya same ni. Kaga kai ne. In kai ne sadaka Allah wala sai da safe. Eh, ba abin da suka ai ka san su sun fi damuwa da wanda yake jin tsoron su. In dai suka bayanci kana da tsoro, to ta hanyar tsoron nan ne ma suke shiga jikin mutum. Saboda idan ka tsorata, to sai tsigan jikinka zai wa. To ta kafan nan suke shiga jikin dan adam. Ta wannan hanyar suke shiga dama. Saboda wannan kafan ya riga ya buɗe. Ka tsorata ko sai su dama in mutum ya din fiye yawan tsoro, to sun fi yawan shiga jikin shi. Allah, sai na jira suka gama wasan su, ni ma na shiga na je na biya buƙata na taso na fito a gona. Abin yana ba ni mamaki. Wata rana taɓa zuwa lokacin muna makaranta. To, ka san abinka da almajirai. Sai dare ya yi muke wanki. Saboda ba mu da wajen wanki. Ba mu da bayin wanka. Mukan zo makaranta ne haka a tsakiyar makaranta, tun da dare ne ba mai ganin ka. Za ka yi wankin ka, kai wankan ka. Kuma akwai famfo. To da daddare nake zo wajen ƙarfe 12, ƙarfe 1. Ba kowa, in wanke kayana tas, in shanya. In yi wanka na, in koma gida. Har ƙarfe 2 na kaiwa wajen na wanki. Ƙarfe 2 da dare ana wanki. Wata rana in gaya maka, kawai sai na tafi je na je wanki, na wanke kayana, na wanke, na wanke, na wanke, sai na ɗiba ruwa zan je in yi wanka. Wajen misalin ƙarfe 1:30 na dare zuwa ƙarfe 2. To ina zuwa na ɗauki botikin kenan, ina zuwa daidai wajen ƙofan makaranta haka, akwai ƙofa haka da ake kulla aji. To bakin ajin nake zan nake tsaya yin wanka na. Ina zuwa ina aji botikin, kawai sai na ga an jawo ƙofan da ƙarfi an buga, sai da ajin ya girgiza. Na haska, na haska, ban ga kowa ba, na ce to na haƙura da wankan nan sai da safe. To tun daga nan ban sake zuwa ƙarfe 1 ba, sai na zuwa kamar 11, da na san dare yayi yawa. Kenan ya nuna ina shiga haƙƙinsu. Sai suka tsorata ni, sai suka buga ƙofan da ƙarfi. To yanzu wannan zai zo ya gaya mana cewa ba aljanu? To ubanka ne ya buga ƙofa? Ai ba ubanka ne ya buga ƙofar ba. An fahimci abin da kyau? To saboda ka samu wasu gaskiya ne, sannan asalinsu su da suke tsaron ɗan adam, ba ‘yan adam ne ke tsoron su ba. Asalinsu. Da nassin Qur'ani aka Allah ya faɗa, wa annahu kana rijalun minal insi minal jinni ya'uzuna me bi rijalin minal insi fazaduhum me rahaqa. Allah ya ce daga cikin mazaje, daga cikin mazaje, daga cikin aljanu sun kasance suna neman mazaje daga cikin mutane kenan. Sun kasance wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wasu mazaje daga cikin mutane suna neman tsari da aljanu. Aljanu wai su ba su kariya. Sai wannan ya sa wa aljanu bakin girman kai. Fazaduhum rahaqa, sai suka zama masu girman kai. An bayanci abin da kyau? To wannan yana daga cikin abin da ya sa aljanu sai suka zamanto sun samu ƙahar fawa akan mutane, saboda tun farko sai mun ba da kanmu, ma'ana muna tsoron su, muna neman ma taimako a wajen su. Sai zamanto yana jin cewa yana da wata sulɗa akan dan adam, sai zama ba sa tsoron mutane, sai zama mutane ke tsoron su. An bayanci abin da kyau? To irin wannan yakan faru gaya. Sannan a baya, kamar yadda na faɗa muku cewa suna da kiɗa, na manta, sukan rikida su zama macizai. A cikin dabbobi abin da ma suka fi rikida su zama babu kamar maciji. Aljanu suna da yawa a cikin macizai. Yasa sai an yi taka tsantsan. An fahimci abin da kyau? Sai an yi wa taka tsantsan. Dalili ko da yake tabbatuwa game da aljanu suna da yawa a cikin macizai shine sahabin manzo Allah ne aka fita jihadi, ya auri mace ya bata gida, sai aka je irin half time ɗin nan, sai je samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dan koma gida ya dawo, zai je ya dawo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai ka dawo. Ya kamo hanya yana zuwa ƙofar gida sai ya ga matar shi ta fito tsirara.
Sai zara takobi zai yi kanta. Ka san sahabbai akwai kishi. Sai zara takobi zai yi kanta. Sai ta ce, "A'a, a'a, akwai maciji ne a gidan." Sai ya shiga. Bai wata wata ba sai ya shiga. Yana shiga kawai sai ga dan kareren maciji ya yi gammo. Bai wata wata ba sai ya zara takobin, sai ya nufi macijin, sai ya datse shi kansa. Yana datse kansa, shi ma sai faɗi sai mutu. Wannan sahabin kenan, shi ma sai faɗi sai mutu. Sai labari sai ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce, to ai na wato ai akwai aljanu a cikin Madina da suke rikida su zama macizai. Wannan macijin da sahabin da ya kashe, annabi ya ce aljani ne. An fahimta? To da ya kashe wannan macijin, da gaske ya kashe macijin kuma ya kashe aljanin. Ƴan uwan aljanin ne sai suka taru sai suka kashe wa sahabin. An fahimci abin da kyau? To shine sai manzo Allah ya ce, daga yanzu idan kun ga maciji a gidanku, to kar ku yi saurin kashe shi sai kun mishi izini ya fita. An fahimci abin da kyau? Idan har aljani ne da gaske zai fita. Idan har maciji ne ba aljani ba ne, to zai maka ɗabi'a irin tawa ta dabba. To kaga wannan kana daman kashe shi. Amma kana ganin maciji a gidanka a kashe a kashe, to ka yi a hankali. An bayanci abin? Duk da wasu malamai suna cewa hadisin yana da alaka da mutanen garin Madina ne kawai, ba wai mu ba. To amma ya kasa aljani ko a ko ina yana nan ai ko? To suna yawan rikida su zama macizai. Da zaran ka taba su sai ga bala'i ya biyo baya. Sai su ɗau fansa su rama. An bayanci abin da kyau? To irin wanda yakan faru. Sannan akan abin da ya shafi su aljanu din, kamar yadda muka faɗa cewa neman tsari wanda aka samu matsala su kuma ta shafe su. Aljani ya shafe ta ko ya shafe shi ko ya shafe ta. Matakai ake ɗauka wajen ganin an magance matsala. Saboda idan aljani ya shafi jikin mace, tunda sun fi shiga jikin mata. Sannan sukan auri mata ma. Amma ba wai aure na halal ba fa. Domin aure tsakanin aljani da mutum baya halatta. Jan jinsi kala kala ne. Dan da ga wasu aljannan da kar tsaurin ido suna iya cewa suna son aurenta, kuma suna neman kyakkyawan mace ne. Za ka sai sa za ga mafi yawancin kyawawan mata da wahala ka raba su da aljanu. Haka abin yake. Aljanu sun san kyawawan mata, suna nan kyakkyawan mace ne, musamman fara. To yanzu za ka tana da aljanu. Haka abu kaɗan sai ka taho iska. To akwai wani aljani da yake bibiyanta. An fahimci abin da kyau? To irin wa'innan akan sami irin ashk, akwai aljanan kala kala ne, aljanan kala kala ne. Akwai baƙaƙen aljanu, akwai aljanu da kuma ashki ne. Shi kuma wannan ashkinin zuwa yake a auren mace ba tare da ta sani ba, sai ya zauna a jikinta. Shi yana daga cikin aljanu wanda suka fi wato ban wahala in za a yi maganin su. Domin na farko su ba sa magana. Duk yadda za ka ƙona su da ayan Allah ba za su yi magana ba. Ashkai baya magana. Sannan akwai 'yan iskan aljanun da sun fahimta idan ka zo ruƙiya, ba ce ka ce ruƙiya ba ne, kana zuwa sai su fita, ka gama karatun su dawo. Haka suke yi. Yasa idan kai malamin ruƙiya ne, dabara ake yi, ba komai ba ne sai ka yi karatu. Akwai abin da zuwa ake a wasu dabaru. Amma in ka ce za ka yi ta ruƙiya, za ka iya awa 3 kana abu ɗaya, ba abin da za ka ba canjin da za ka samu. Awa 3 za ka yi kana kai ta ba ma, kai ta ba ma, kai ta ba ma. Awa 3 za ka yi kana fama, ba za su fita ba. Sannan nasara a kansu wajen magance sai yana da alaka da tsoron Allahnka da takawarka da yaƙininka ga Allah. To shine yana daga cikin alamar nasarar da ake samu a yi nasara a kansu. Su kansu sun ga mai yawan karanta Qur'ani, kana yawan ziki, tsoronka suke ji. In sun ganka tsoronka suke ji, gudu suke ma sun ganka. Na taɓa ba da labari cewa na dawo daga unguwa, sai ana ta kiran wayana ba a same ni ba. Ashe wata area ya ta ne, aljanu ne suka buge ta a makaranta. Aljanun suka make ta, sai aka ɗauko ta aka dawo ta gida. Sai aka kira wasu samari sun ɗan yi karatun Qur'ani, sun zo suna ta karatun Qur'ani. Sun kai awa 2 suna karatu zuwa 3, aljani ya ƙi fita. Awa 3. Ina dawowa gida sai na ga miss call, sai na kira, na ce me yafi faruwa? Na kace ai ga yana fara ta fama ba wacce fa aljanu sun make ta. Da Allah in bana wani abun taho. Na ce to ga nan zuwa. Na zo na same su ana ta fama, duk sun yi zufa, kowa ya zufa. Ai sha wuya, an jikkata. Ina zuwa na ce ku sake ta. Sai suka sake ta. Ina zuwa na ce Aisha ta yi shiru.
Kai ba Aisha ba ne. Kai mai ma ya kawo ka? Za su mun rashin kunya. Na ce a'a, ni ba faɗa na zo ba. Sai na ce a bani kofi. Ni da ma ban fiye rukiya ba gaskiya, ba na yi, ban fiye yi ba. Aka bani kofi, sai na ce to a kawo min ruwa a cikin kofin. Za a kawo ruwa, sai na yi addu'a a cikin kofin, sai na zuba a bakina, sai na fesa mata a fuska, sai suka fita. Ko minti 2 waye ba, ina fesa mata kawai sai suka gudu. Na ce Aisha, ta ce na'am, sai ta tashi. Na ce ta tashi ki zauna, tashi ta zauna. Sai ta fara wage wage, tana ganin ya aka yi mata zo nan, ya aka yi mata san abin da ya faru. Su wayan nan da suka yi awa 3 suna ta baki su ta awa 3, amma ga da cikin minti 2. To in baka san kan abu ba sai kai ta wahala, kai ta wahala, kai ta wahala, ba za ka yi nasara a kansu ba. An bayyance abin da kyau. Akwai wani malami, ba zai kira sunan shi ba saboda in ya ji karatu zai yi dariya da kyau. Babanmu yana yin ruƙuya, sai wata rana aka zo neman babanmu ya je ruƙuya a Maraba. Babanmu kuma yana kara ne. Sai aka zo aka ce ga wata can aljaniya ma ke ta a Maraba. Shikenan, sai aka zo gida aka ce babanmu ya zo ruƙiya, sai babanmu baya nan, shi kuma ya fita. To akwai wani abokinsa, ba zai kira sunan shi ba, shi ba malami ne, amma shi bai saba ruƙiya ba, amma dai ayi karatu na addini. Sai ce to tunda malam baya nan, shi bari ya wakilci malam ya je ruƙiya. Kawai sai ya kama hanya sai ya tafi. Da ya kama hanya ya tafi, yana zuwa sai ya fara ruƙiya, yana a'udhu billahi minash, yana karanto, yana karanto aya, sai aljani ya yi kugi, ya ce zan kashe ka. Tun daga Maraba a kafa da takalmi a hannu, bai yi birki ba sai a karo. Allah ya zama dace. Wata rana mahaifinmu ya taɓa fitowa daga da sallah, yake shi da kiran kusan kiran sallan farko yake fitowa masallaci. Ka san akwai kiran sallan farko, akwai na biyu, to shi tun na farkon yake fita ya je masallaci. To wata rana ya fito kawai, sai kafin maladan ya iso, ya isa, ya yi riga ladan zuwa masallaci. Yana zuwa sai gaba a buɗe masallaci ba, kowa a wajen. Sai ga wata ƴar benci nan dai, masallaci na CBU ne. Ka san irin da muke zaman na wajen bencin na, to nan malam ya zauna. Yake ba mu labari da kanshi. Ya ce yana zaune kawai, shi bai ga kowa ba, yana jira dai kawai ladan ya zo ya kira sallah. Kawai wai wai ga wanda zai sai ga mutum zaune kusa da shi. Bai san mutumin nan ba, bai san daga inda yake ba. Kuma gashi fari sol kamar sifan bafulata ne haka. A'a, sai kalli babanmu sai ce assalamu alaikum. Sai babanmu ya mika mishi yana ce wa alaikum assalam. Sai bai ce bai komai ba. Sai zaki ce mishi assalamu alaikum. Babanmu ya sake mika mishi ya ce wa alaikum assalam. Ya sake kallon babanmu ya ce mishi assalamu alaikum. Sai babanmu sai ya ki mika mai hannu, sai ya bace. Ashe aljani ne. Tunda ka san ashe yana rukiya, aikin shi kenan rukiya, ya ce to suna nan suna bibiyar shi. Kawai sai ya bace. To galiban su sukan yi irin wa'annan abubuwan galibi. To amma me, wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba wani aljani da ya sai cutar da kai sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Ka riƙe Allah kawai, ka riƙe azkar, ba abin da za su yi maka. An bayyana abin da kyau. To saboda haka shine mala yake fada, to su wayannan aljanun to suna daga cikin bayi na Allah, kuma suna daga cikin waɗanda suke boyayyu. Mala ya ce fal ibadatu wat tauhidi bi ma'ana wahid. Ibada da tauhidi ma'ana guda ɗaya ne. Kamar yadda aka umarce mu haka aka umarci aljanu. At-tauhidu yufassiru bil ibada. Tauhidi yana fassara da ibada. Ana fassara shi cewa ibada ne. Dukkaninmu ɓangaren aljanu da mutane duka an umarce mu da bautawa Allah shi kadai. To shi yasa dukkaninmu tauhidin mu iri ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa muku wancan ashka da yake muku magana, na manta ban karasa muku ba. Jinnul ash, kamar yadda na faɗa, auren mace yake. Idan ya auren mace to yakan hana ta. Akwai wanda idan yayi ƙarfi a jikinsu yakan hana su aure. Duk namijin da ya zo a neman aurenta sai dai auren ya fasu, ba za su bata ta aure ba. Ma'ana sun yi ƙarfi a jikinta kenan. Sannan kuma suna saduwa da mata. An fahimci da kyau? Sukan sadu da mace, saduwa sosai. To Wannan kuma ana iya samun ciki. Shine abin da zai baka mamaki. Ana iya wa Shekul Islam ya tabbatar da wannan cikin littafinsa. Ana iya samun ciki, amma cikin ba zai zama asalin ciki irin na ɗan adam ba. Mun sha jin labarin mace tana da ciki, amma ta yi ta yi scanning ba za ta ga komai ba. Za a je ciki zai girma har ya kai irin wata 7 wata, amma in aka je aka yi scanning ba za a ga komai ba. Sai dare guda kawai ta ga cikin bashi, lokacin haihuwan shi yayi kenan, sun ɗauke kayan su. Aka zama haka. To duk macen da take da ashi, dage mata ake da addu'a, saboda yana da wahalan magani. Na farko za su iya hana ta aure. In kuma ta yi auren, za su iya kashe auren ko su kashe mijin. Suna iya haka, za su iya kashe mijin. Akwai matan da duk in ta yi aure sai ta mutu, sai mijinta ya mutu. Mazan da ta aura sai sun mutu. Ba kowa ke kashe mazajen ba, aljanin ne, saboda ba sa son ta auri wasu kowa. Idan aka yi sa'a suka yi magana, sai su ce su sun riga sun aure ta, kuma babu alaka aure tsakanin aljani da wa da dan adam. To irin wannan galibi abin da ake yi shine ana ba su, na farko aka yi amfani da magani kamar irin su, ga yanan da suna, me sunan shi wannan maganin mai warin nan, zait a ba zaitun ba, ba tafarnuwa ba, ga yanan da suna, kaga saboda ba ma mu'amala shi na manta shi. Ga yanan da suna, sunan ya almiski, almiski, yawa almiski. To almiskin kala kala ne, akwai bari, akwai kuma me, akwai wanda za gan shi ja sai an narka shi. To shi wannan wanda sai an narka din da shi aka fa amfani wasu lokuta, sai mace ta riƙa shafawa za ta kwanta, ba sa son warin shi. Na biyu kuma za ta riƙa yin alaula in za ta kwanta. An fahimci abin da kyau? Dan kawai tun tana bacci kawai za ta riƙa jin kawai ana saduwa da ita, kuma aljanna ne ya zo, aljanna ne ya zo. Kuma hawa ta tashi za ta ga duk ga alamun abubuwa ne ya fita daga jikinta. To kaga abu ya munana sosai. Idan aka bari suka yi ƙarfi, to ana kaiwa matakin da ba za ma su bari ta haihu ba, za su iya hana ta haihuwa, sai su toshe mahaifanta, sai su hana ta haihuwa gaba ɗaya. Haka za ta yi ta zama. To da ikon Allah in ai maganin su shikenan za ga ta dawo lafiya lau. Sai su hana ta. Ko kuma idan abin da ya shafi budurwa ce, to idan ta zo, idan aka zo tiriyan tiriyan, to in sun ga dama suna iya canza mata kamanni ma. In ka zo ne auren ta sai su canza mata fuska, sai ga ba ita bacci. Da ana irin wannan sai ya gudu. Duk suna irin wannan, sun gawarta suna irin wannan. To duk masu irin ashkin nan akan samu irin wannan problem da su. To shi yasa dole a riƙa addu'o'i, ƴaƴan mu riƙa koya musu addu'an da za su riƙa tsare kansu da sun ba haka ba aljanna na nan da yawo. Da sun gama mace kawai ta sai su shiga jikinta. Ha kawai ba shi ba su yi mata komai ba, ta musu komai ba, sai shiga jikinta. Sai ta fama, ai ta fama, sai gama ta kai shekara nawa ana fama, ana fama. Amma duk aljanu ne suka hana ta. Akwai matsalar da za ga kuma idan sun gawurta a jikin mace, to sai su fara, sai a kai matakin da za su fara shan jininta. Shan jini sosai. Fara shan jini, fara shan jini, fara shan jini. Akwai wata da suka kusa kashewa a Kaduna, in ba dan Allah ya taimake su sun mun magana ba da sun kashe ta. Saboda sun ɗauka problem ne na asibiti, yarinya tana tara ma ji duk ta bi ta rame, alamu ba jini a jikinta. Aka ɗauke ta aka yi ta asibiti. Da aka je aka yi ta asibiti, aka je ana ta mata ƙarin ruwa, ƙarin jini. Kawai yarinya in tana bacci haka sai a ji kawai tana wasu maganganu haka, ko kuma a ji tana kiran nama, bata san ita tana yi ba. Ko wani abu, wasu kalmomi wanda kai kana ji ka san na mayu ne. Ka san irin haka da za a ce mayu sun kama ta ko? To aljanu ne. Da aka zo aka gaya min, sai na ce a dawo da ita gida. Sai aka dawo da ita gida. Sai na je na same ta, sai na same ta. Na ce a jikin ta? Ce lafiya lau. Sai na ce a bani ruwa. Da duk yawan wannan abin na rukiya da na yi, amma yanzu dan na daina saboda zamani ya canza. Ko mu ce mutanen zamani sun canza, ko ba haka ba? Sun canza, da kuma yanayin ma mu'amalar mutane yau sai a hankali. Akwai dalilan da yasa da yawa na daina gaskiya, amma da na yi sosai. Sai na sa aka kama ruwa, sai na yi addu'a, sai na watsa mata a fuska, sai ta fara jini. Sai na ce musu wannan yarinyar aljani ne a jikinta, ba matsala ce ta asibiti ba. Na ce ba zan mata ruqiya ba, ba zan mata ruqiya ba. Saboda a lokacin matan a lokacin na daina ruqiya. Sai na ce amma zan ba da abubuwa guda uku, idan an yi za su da kansu za su gudu. Ba ma sai an yi ruqiya ba, sai an ko da kansu za su gudu. Na ce na farko ta riƙa sa hijabi, ta daina fita da tsaraici haka, duk abin da ya shafi tsaraicin jikinta kar ta riƙa bayyana. Na biyu, in za ta kwanta ta yi alwala. Na uku, idan za ta Idan ta tashi ta riƙa yin addu'a, in za ta kwanta ta yi addu'a, ta karanta Ayatul Kursi za ta kwanta. Na ce na ba su wata ɗaya za su gudu su barta. Suna fara wannan sati 2 aka yi sai suka watsa, yarinya ta warke da ramus. Tun daga nan ba a sake samun matsala har na bargar, har na bar Kaduna ba a sake samun matsala ba, ta dawo ta warke har ta ma yi aure. Kaga da an batta a wannan matakin kashe ta za su yi, su ne suka so kashe ta. Da haka sun kai mataki, suka kai matakin da sai su kashe mutum, ko kuma kawai ka yanke jiki ka faɗi, kuma su ne ma'ana sun shaƙe ka ka mutu. To duk irin wannan aka sami wannan aljanu ne kuma lokaci ya zo. To saboda haka Allah ya mana tawfiki, ya mana tabati. Yau jawab.